Cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola. A wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace da 13 ga watan Zulqa'da, wata na 11 a jerin watanni na addinin Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1447, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 1 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Wannan lokaci ne da aka saba gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma tsakanin magariba zuwa isha, amma wata mata ta tura da wato cewa tana bukatan a yi nasiha game da wato khuturatu tahawuni ala sala, hatsarin barin sallah. Tana so a yi nasiha akan hatsarin barin sallah. To lallai barin sallah yana da hatsari mai girma. Wannan hatsarin kuma shine zai jawo wa mutum shiga wutar jahannama. A cikin wutar jahannama ne ma za a kai shi wuri mafi tsananin azaba ko tsananin ƙuna. To shine malam ya ce a nan dukhulu ashaddin niran. Rashin yin sallah zai jawo wa bawa a ranar tashin alkiyama Allah ya shigar da shi inda ya fi tsanani a cikin wutan jahannama. Wutan jahannama ma na tsoron wannan wurin, domin shine wurin da ya fi zafi, ya fi tsananin ƙuna a cikin wutan jahannama ɗin ma. To a can ne za a tura wanda baya sallah ko yake wasa da sallah. Wani lokaci ya yi sallah, wani lokaci ba zai yi sallah ba, ko kuma baya sallah kan lokaci, ko baya kawo farillan sallah a cikin sallah. Duk wani nau'i na wasa da sallah to zai jawo wa mutum azaba mai tsanani a ranar tashin alkiyama. Sannan kuma zai sa ya dawwama a cikin wuta, ba zai fita a cikin wuta ba, zai dawwama a cikin matuƙar baya sallah. Domin mutumin da baya sallah ya zama kafuri kawai. Annabi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da baya sallah ya zama kafuri. Domin bambanci musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah kawai. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, faman tarakaha faqad kafar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin mu da su shine sallah. Bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, annabi ya ce shine sallah. Sai annabi ya ce faman tarakaha faqad kafar. Duk wanda ya bar sallah ya kafurta kawai. To shi yasa zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wuta. Alaramma, a cikin Suratul Ma'un, aya ta 4 da ta 5, Allah ya ce fawailul lil musallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Barakallahu fik. To a cikin Suratul Ma'un aya ta 4 da ta 5, kamar yadda Alaramma ya karanta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar, ya tsoratar game da barin sallah. Sai Allah ya ce fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga wasu masu sallah. To su waye? Sai Allah ya fassara. Allah ya ce waɗannan alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke wasa da sallah, su ne suke rafkanuwa, suke wasa da sallah, ba sa yin sallah kan lokaci, kuma ba sa sallah ma gaba ɗaya. Ko wata rana ya yi, wata rana ba zai yi ba. Wani ma'aikacin ɗin weekend ne yake yin carry over na sallansa, rana Asabar da Lahadi, to sai shimfiɗa sajjadan shi, sai ya rama sallolin da bai yi a kwanaki 5 da suka gabata, daga Litinin zuwa Juma'a. To Asabar da Lahadi sai ya biya. To kaga wannan bayi da sallah, don Allah ya sa wa sallah lokaci. In ba ka yi sallah a lokacin da Allah ya tsara ba, Allah baya karɓa. Kamar yadda bai halatta ka yi sallah lokaci bai yi ba, haka kuma ka bar lokacin sallah ya wuce da gangan, Allah ba zai karɓa ba har yanzu.
Domin Allah ya sa wa sallan nan lokaci. Sai Allah ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina."
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Barakallahu fik. A cikin Suratul Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai sallah tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa muminai lokuta na sallah. Bai halatta ka yi sallah lokacin sallah bai yi ba, kamar yadda bai halatta ka jinkirta sallah har lokacin sa ya fita baka yi ba. Duka biyu laifi ne, kuma duka biyu Allah ba zai karɓa ba. To don haka wanda baya sallah akan lokaci, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Wanda baya sallah kwata-kwata, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da shi, zai tura shi wutan jahannama. In ya shiga cikin wannan wutan jahannama, zai dawwama a ciki. Shi yasa aka tambaye su, wai me yasa kuka shiga wutan nan ne? To sai suka faɗi dalili, Alaramma. Kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة. إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Barakallahu fik. To in ka duba Suratul Muddathir daga aya ta 38 zuwa aya ta 47. To sai aka tambayi wasu da suka shiga wuta, aka ce musu, "Ma salakakum fi saqar? Me yasa kuka shiga wannan wuta mai tsananin ƙuna?" Wuta ta saƙara ita ce wutan da tafi kowace wuta tsanani, tsananin ƙuna, tsananin zafi. Me ya kawo ku wannan wutan? Me ya shigar da ku? Sai suka ba da amsa, qalu lam naku minal musallin. Suka ce dalilin da ya sa muka zo wannan wutan saboda ba ma sallah. Ashe rashin sallah zai sa mutum ya tafi wuta mafi tsananin zafi. Rashin sallah, lam naku minal musalli, saboda ba ma yin sallah ne. Wannan sai nuna haramcin rashin yin sallah da kuma wajibcin kiyaye sallah. Wajibi ne ka kiyaye sallah. To shi yasa Allah ya yi umarni da kiyaye sallah, Alaramma. Sai Allah ya ce, "Hafizu ala salawati."
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Barakallahu fik. A cikin Suratul Baqara, aya ta 238, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da kiyaye sallah. Sai Allah ya ce, "Hafizu ala salawat." Ya ku musulmai, ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Duka salloli ku kiyaye su, ku yi su akan lokacinsu. Kada ku yadda ku bar lokacin sallah ya fita ba ku yi ba. Sannan kuma kada ku yadda ku yi sallah lokacinsa kuma bai yi ba. Kuma ku sa hankalinku a cikin sallan nan. Kuna sallah, to tunaninka ya zama yana sallah. Kada tunaninka na yawo, kana sallah kana tunanin wasu abubuwa. A'a, in kana sallah, to ka kaddara kana ganawa da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-musalli yunaji rabbahu." Shi mai sallah yana ganawa da Allah. To tunda kana ganawa da Allah, to sai ya zama ka mai da hankalinka a cikin sallah. Duk wani tunani na duniya ka bar shi. Idza ataita ila sala fafarrigh qalbaka ani dunya. In ka zo yin sallah, to zuciyarka ka cire shi daga duk wani abu na duniya. Ka daina tunanin wani abu na duniya. Ka yi tunanin cewa yanzu fa kana ganawa da Allah, saboda haka ga Allah a gabanka. Ga mala'ikan mutuwa a bayanka yana jiranka, idan da sallah ya ɗauki ranka. Ga aljanna ta hannun dama in ka yi sallah mai kyau.
Za ka tafi aljanna. Ga wuta hannun hagu, Allah ya kiyaye, in ka yi sallah puf puf puf, to Allah ya kiyaye, sai jahannama, Allah ya kiyaye. Ga kafafuwarka kuma suna kan siraɗi, shine gada na tsallakawa, in ka tsallaka shi sai aljanna, wanda ya zame kuma ya zame cikin jahannama. To saboda haka Allah sai ya yi umarni da kiyaye sallah. To saboda haka mutanen kirki su suna kiyaye sallah, amma mutanen banza ba sa kiyaye sallah. To sai Allah ya kira waɗanda ba sa kiyaye sallah cewa mutanen banza ne. Shi yasa ayoyin da Allah ya karanta da azu anil mujrimin, ana tambaya game da mutanen banza. Su waye mutanen banzan nan? Su ne waɗanda ba sa yin sallah. Duk wanda baya yin sallah a wajen Allah shi mutumin banza ne. Don haka sai a cikin suratu Maryam alaramma aya ta 59 sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Barakallahu fik. To a suratu Maryam aya ta 59 sai Allah ya siffanta mutanen ƙwarai cewa su suna kiyaye sallah. Suna kiyaye sallah, mutanen kirki su kam suna kiyaye sallah. Amma daga baya za a zo a samu mutanen banza waɗanda ba sa kiyaye sallah. Sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun. Bayan mutanen ƙwarai sun shuɗe, sun tafi, sun mutu, to an samu wasu mutanen banza. Su kam adaa'u sala, su suna sakaci da sallah, ba sa yin sallah akan lokaci, ko ba sa yin sallah a cikin jama'a. Duk wasa ne da sallah. Namiji wajibi ne ya zo ya yi sallah a cikin jama'a, kamar yadda malam zai zo ya kawo hadisai da yawa cewa kai namiji musulmi baligi wajibi kai sallah a masallaci tare da musulmai. To Allah ya ce to mutanen banza su ne adaa'u sala, su ne waɗanda suka yi sakaci da sallah, ba sa sallah akan lokaci, ko kuma ba sa sa hankalinsu lokacin da suke sallah, suna sallah suna tunanin abubuwa na duniya. Sannan laifinsu na biyu, wattaba'u shahabat, suna bin soye-soyen zukatansu su bar abin da Allah ya shar'anta musu. Abin da Allah ya ce su yi ba za su yi ba, sai su je su yi abin da suka ga dama. To me sakamakonsu? Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu za su shiga wuta mai tsananin ƙuna. Su waɗannan da ba sa sallah kan lokaci, ko waɗanda ba sa sallah kwata-kwata, to za su shiga wuta mai tsananin ƙuna. Shine malam ya fassara nan ya ce naharun fi jahannama khabithu ta'ami ba'idul qari. Yace wannan gayyan nan, ya ce wani ɓangare ne na wutan jahannama, ya ce yana da tsananin ƙuna, ya ce abin da ake ba su su ci mu yayi muni, sannan gashi yana da zurfi, can ƙasa ƙasan wuta ne yake, can ƙarshen wuta yake. Eh, wuta kana sama sama ma ya ka ƙare, to shi kuma ƙar can ƙarshe yake, shine ƙasa ƙasa, can ƙasa. A can ne za a tura wanda yake wasa da sallah, ko baya yin ta kan lokaci, ko baya yin ta kwata-kwata, ko baya mai da hankali lokacin da yake yin sallah. Sai malam ya yi addu'a ya ce fa ya idama musibata man laqiyahu, ya ce masifar wanda ya shiga wannan wuri, kai ya shiga bala'i. Ya ce wa ya shiddata hasarata man dakhalahu, ya ce wanda ya shiga wannan wurin inda ake ce masa gayya, to hasara da masifa da bala'i ya wato lulluɓe shi gaba ɗaya. To wannan sai nuna wato wajibcin lallai a tuba, a koma a yi sallah akan lokaci. Wanda baya sallah ya tuba, ya dawo ya dinga yin sallah. So sai Allah ya ce a cikin suratul Tauba, Allah ya ce a cikin suratul Tauba aya ta 11, fa in tabu wa aqamu salata.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعقلون.
Barakallahu fik. A Suratu Tauba aya ta 11 Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wanda da baya sallan nan sai ya tuba, wa aqamu sala, sai suka tsaye da sallah, suka koma suna yin sallah akan lokaci, tare da kawo farillan sallah da sunnonin sallah da mustahaban sallah da kuma yin sallah a cikin jama'a. Wa atawu zaka, sannan suna ba da zakka in dukiyansu ya kai nisabi. To in sun yi haka fa ikhwanukum fid din, to sun zama ƴan uwanku a addinin musulunci. Ashe wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Allah ya ce sai in kana sallah kana ba da zakka shine ka zama musulmi. Ka duba zahirin aya mana, fa in tabu wa aqamu salah wa atu zakka fa ikhwanukum fid din. In sun tuba sun gyara halayensu suka ci gaba da kula da sallah da ba da zakka, to sun zama ‘yan uwanku a addinin musulunci. In ba haka ba kuma sun fita musulunci. Ɗayan biyun nan in ba ka yi ka fita musulunci. Ba ka yin sallah ko ba ka zakka, dukiyanka ta kai nisabi, ba kai ba musulmi ba ne. Wannan haka zahirin Qur'ani ya nuna. Da sallah da zakka Allah yana hada su, wa aqimus sala wa atuz zakka, wa aqimus sala wa atuz zakka, suna nan da yawa Qur'ani cewa ku yi sallah ku ba da zakka, ku yi sallah ku ba da zakka. Za ka kula dukiyanka in ta kai nisabi to lallai ka ba da zakka, in ba haka ba kai ba musulmi ba ne. Haka kuma in baka sallah ko baki sallah to ke ba musulma ba ce. To shine malam ya ce kaga a nan wannan sai nuna wajibcin kula da sallah. Fa'allaka ukhuwatahum fi ad-din bi fi'li salah. Malam ya ce domin ka zama musulmi to sai Allah ya alakanta yin sallah. In baka sallah kai ba musulmi ba ne. Fadalla dhalika ala annahum in lam yaf'aluha falaysu bi ikhwan. Wannan sai nuna cewa in ba sa sallah su ba yan uwa musulmai ba ne, su ba musulmai ba ne. In dai baka sallah kai ba musulmi ba ne, ka fita cikin musulunci kawai. To wannan sai nuna lalle kula da sallah, yin sallah wajibi ne. In ba haka ba kuma mutum zai bar musulunci kawai bai sani ba. Alarama Suratul Sajda sai Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Barakallahu fi. Kaga sai Allah ya siffanta mutanen kirki cewa suna sallah, kharru sujjada, zaga sun wato suwigo, no wiyata suwigo, wato zaga sun fada sun yi sujjada. Ma'ana zaka ga suna sallah. Kaga da farko zaka kasance a tsaye ko, daga nan zaka zo kai ruku'i, daga nan kuma sai sujjada. Ka gani? Rukka'an sujjada. Kaga kenan ashe in baka sallah to kai ba mutumin kirki ba ne, kai kuma ba musulmi ba ne. To shi yasa a cikin Suratul Mursalat alarama sai Allah ya ce wa idza qila lahum urka'u.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
Barakallahu fi. A cikin Suratul Mursalat Allah ya ce wasu in an ce musu ku zo ku yi sallah, ku yi ruku'i, ku yi sujada, ku yi sallan nan, ba za su yi ba. Akwai musulmin da baya sallah kuma zai amsa cewa shi musulmi ne fa. In ka tambaye shi kai musulmi ne, zai ce eh ni musulmi ne, kuma baya sallah. Ko da yana cikin taro in lokacin sallah ya yi sai ya gan shi yana kwana-kwana, ya ɗauki buta ya yi can ya yi can, kaga yana ta kwana-kwana har a idar da sallah shi ba zai yi ba. Abun tausayi, oɗo jurumɗo ya zama abun tausayi, baya sallah. Baya sallah. To wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Zahirin Qur'ani da zahirin hadisai sun tabbatar da cewa wanda baya sallah ba musulmi ba ne. To shi yasa alarama Allah ya siffanta waɗannan da ba sa sallan nan cewa fa ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya ce kulu wa tamatta'u qalilan.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Barakallahu fik. Sai Allah ya ce to waɗannan da ba sa sallan nan, sai Allah ya ce su mutanen banza ne. Doka ku ci ku sha, kulu wa tamatta'u, ku ci ku sha ku ji daɗi, kalilan, ɗan lokaci kaɗan ne za ku mutu. Innakum mujrimun, don kun tabbata mutanen banza saboda ba kwa sallah. Sai Allah ya kira waɗanda ba sa sallah mujrimun, cewa mutanen banza ne. Malam mai tafsiri nan ya ce fadalla dhalika ala anna tarika sala mujrim. Ya ce wannan sai nuna wanda baya sallah ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Yastahiqqu al'uqubata al'azimata indama yalqa Allah. Ya cancanci azaba mai tsanani a lokacin da zai gamu da Allah, tunda baya sallah. Domin bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah kawai. Ka duba hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim, ka duba hadisi na 82. Hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Annabi ya ce bambancin mutum musulmi da mushriki da kafuri shine barin sallah kawai. In baka sallah, sunanka mushriki, sunanka kafuri kawai. Julɗo ɗo juuloowo. A jultani to na a julɗo sam. Na a wiya ma, a wiya julɗo ko? A julɗo a julata? Na a julɗo. Wanda baya sallah ba musulmi ba ne sam. Gashi nan Annabi ya ce, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Bambancin musulmi da mushriki da kafuri, Annabi ya ce tarku sala, shine barin sallah. Wanda baya sallah to sunan shi kafuri. Ga hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi ibn Buraida radiyallahu anhu. Ka duba Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 2200, afwan, hadisi na 22,937. Ka duba Tirmizi, hadisi na 2621. Nasa'i, hadisi na 463. Ibnu Majah, hadisi na 1709. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abdullahi ibn Buraida radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah, faman tarakaha faqad kafar." Annabi ya ce bambancin mu da su, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum. Annabi ya ce bambancin mu musulmai da waɗanda ba musulman nan ba, Annabi ya ce shine as-sala, shine sallah kadai. To sai Annabi ya fassara, sai Annabi ya ce, "Faman tarakaha faqad kafar." Duk wanda ya bar sallah, baya sallah, Annabi ya ce faqad kafar, to ya kafurta. Ka duba hadisin da ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Ibnu Hibban da Tabarani, hadisin Abdullahi dan Umar da kuma hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah, wa man lam yuhafiz alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun, wa kana yawmal qiyamati ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf." To wannan hadisin yana tsoratarwa sosai. Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kiyaye sallah to zai samu fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko, sallan nan za ta zama nuran, za ta zama haske a gare shi ran tashin alkiyama. Haske a kabari, haske a tsallaka sirati, haske a ko'ina. Wa burhanan, shine kuma hujjan da za a kafa a gaban Allah a kai shi aljanna. Shine hujjan tafiyan aljanna. Baka sallah to baka da hujjan tafiyan aljanna. Sallah ita ce burhan, shine hujja da za a kafa ma Allah a kai ka aljanna. Wato hujja na tafiyan aljanna to shine sallah. Wa najatan yawmal qiyama, kuma sallah shine abin da zai sa ka kuɓuta, ka tsira daga shiga wuta. Baka sallah ba za ka kuɓuta ba. To shi yasa Annabi ya fassara gaba ya ce, wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda baya kiyaye sallah, baya sallah akan lokaci, ko baya sallah kwata-kwata, Annabi ya ce lam yakul lahu nurun, a ranar tashin alkiyama bai da haske, tun daga kabari bai da haske. A lokacin da za a taso daga kabari za a tafi filin hisabi bai da haske. In za a tafi, wato kowa zai tafi makomansa, bai da haske. Lokacin sallaka tsirari ba haske. Ya ce wala burhan, kuma babu dalilin da za a kafa a kai shi aljanna. Wala naja, kuma babu yadda za a yi ya kuɓuta daga shiga wuta sam. To wanda baya sallah, annabi ya ce to la najata lahu, to shi kan ba tsira, ba yadda za a yi ya kuɓuta daga shiga wuta kan. Sannan masifa na ƙarshe, annabi ya ce wa kana yawmal qiyamati ma'a Qarun, a ranar tashin alkiyama za a haɗa shi da Ƙaruna. Ka duba fa, wa kana yawmal qiyama ma'a Qarun, wanda baya sallah annabi ya ce za a haɗa shi tare da Ƙaruna, wa Fir'aun da Fir'auna, wa Haman da Hamana, wa Ubay ibn Khalaf da kuma Ubay ibn Khalaf. Waɗannan duka kafurai ne tsantsa fa, kafurai ne tsantsa waɗannan. Kafurai tsantsa, Ƙaruna, Fir'auna, Hamana, Ubay ibn Khalaf, duka waɗannan kafurai ne. To wanda baya sallah za a haɗa su tare a kai su jahannama tare. Wannan sai nuna hatsarin rashin sallah. Ashe rashin sallah zai fitar da kai musulunci kai baka sani ba. To kada kai da baka sallah. In za ka yi sallah ka yi sallah, in ba za ka yi sallah ba gara ka bar musulunci kawai, don kai ba musulmi ba ne. Shi yasa malam ya ce ana anna tarika almuhafazata ala sala, ya ce duk wanda fa baya sallan nan, duk wanda baya sallan nan, ko mene ya hana shi yin sallan nan? Ya ce imma an yashghaluhu maluhu, wani dukiyansa ne zai hana shi sallah. Dan kasuwa ne, ga kwastomomi sun zo za su sayi abubuwa, ba zai iya ware minti 5 ya yi sallah ba. Ko kuma yana sallah yana magana, ce a jira, ko ya faɗi kuɗin abun. Ya ware minti 5 ya yi sallah ba zai iya ba. To ya ce to wanda baya sallan nan, to imma annahu yashghaluhu maluhu, wani dukiyansa ne yake hana shi yin sallah. Office, aikin office, an shiga meeting tare da waɗanda ba musulmai ba, shi yana jin kunya ya nemi izini ya je yi sallah, yana jin kunya. Ya ce au mulkuhu, ko mulki. Ya ce au ri'asatuhu, ko wani shugabanci daban, au tijaratuhu, ko wani kasuwanci. Ya ce to duk abin da ya sa ka ba ka sallah, fa huwa ma Qarun. Ranar tashin alkiyama kana tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana da sauran kafurai. Zaka baka da wani hujja sam. To sai malam ya kawo wani hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad. Ka duba hadisi na 22,075. Al-Imam Al-Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihu Targhib. Ka duba hadisi na 570. Hadisi Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka salatan maktubatan muta'ammidan faqad bari'at minhu dhimmatullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar sallah na farilla guda ɗaya tak, sallan farilla guda ɗaya tak ya bari bai yi ta akan lokaci ba, to Allah ya barranta daga gare shi, ba ruwan Allah da shi. Sallah ɗaya kawai fa bai yi akan lokaci ba, ya yi sakaci bai yi wata sallah guda ɗaya cikin sallolin farillan nan, to Allah ya yi bara'a da shi, ma'ana Allah ya fita harkar shi, ba ruwan Allah da shi, don bai yi sallah guda ɗaya cikin lokaci fa. To ya wanda baya sallan gaba ɗaya ma? Akwai waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya, kuma yana amsa sunan musulmi amma baya sallah. To waɗannan sai su tuba, su yi maza maza su tuba, su gyara halayen su, koma su yi sallah, kada mutuwa ta riske su akan wannan yanayi na rashin sallah, domin ba za su yi kyakkyawan ƙarshe ba. Wanda baya sallah sai jahannama kawai. Ga hadisin Anas ibn Malik ai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulihi fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi.
Annabi ya ce to duk wanda yake yi irin sallolin da muke yin nan, waɗannan salloli guda biyar, zai fuskanci alƙibla ya yi salloli guda biyar cikin jama'a tare da musulmai, yana cin yankan musulmai. Annabi ya ce to wannan fa shine musulmi wanda Allah ya yi masa alƙawari zai shigar da shi aljanna. Saboda haka kada Allah ya neme ku a cikin alƙawarinsa bai same ku ba. Ka yi wa Allah alƙawari za ka bauta mishi. To daga cikin nau'ukan bauta kuma sallah shine babba. Bayan shahadatain to babu abin da ya kai sallah. Da annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, sai ya ce to shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa iqamus salah. Bayan ka yadda ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah, kuma ka yadda annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, to abu na biyu da zai zo shine sallah. Shikenan, abu na biyu sai sallah. Abu na biyu sallah. To kuma baka sallah, to ta yaya ka zama musulmi? Kai ba musulmi ba ne, kamar yadda waɗannan hadisan suka nuna. To saboda haka wanda baya sallah to ya ji tsoron Allah, ya yi maza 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 ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma ya yi sallah. In ba haka ba yana cikin yanayi mai hatsari, yanayi mai hatsari. Saboda haka lallai mu kula da sallar nan, mu kiyaye sallah. To mun yi haka to shine fa za mu samu mu tsira a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. In ba haka ba kuma to yanayin yana da hatsari. To shi yasa wasiya ta ƙarshe da manzon Allah yayi shine kula da sallah. Lokacin da annabi ya zo gargara, ya zo mutuwa, yana ce as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Annabi ya ce ku kula da sallah, ku kula da sallah fa, sannan ku kula da waɗanda suke ƙarƙashin ku, kar ku zalunce ku, kar ku zalunce su. To kaga wannan sai nuna wajibcin kiyaye sallan nan ko? In ba haka ba akwai matsala fa. Kuma malam ya ce kuma ka yi sallan nan a cikin jama'a tare da musulmai fa. Sai ya kawo hadisin Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawat haythu yunada bihinna fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallama sunan al-huda wa innahunna min sunanil huda walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallifu fi baytihi lataraktum sunnata nabiyyikum walau taraktum sunnata nabiyyikum la dhalaltum. Har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisi yana da tsawo. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya a matsayinsa na musulmi to ya dinga sallah a inda ake kiran sallah. Falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna. Ya dinga yin sallah a inda ake kiran sallah. A ina ake kiran sallah? A masallatai. To ka dinga sallah a masallaci. Ka yi sallah a masallaci. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana son ka haɗu da Allah lami lafiya ba matsala, ka tafi aljanna kai tsaye, to ka dinga sallah a inda ake kiran sallah. Falyuhafiz ala ha'ula'i salawati haythu yunada bihinna. Ya dinga yin sallolinsa a inda ake kiran sallah, shine masallaci. Kada ka yi da ka yi sallah a gida. Ai ina sallah tare da matana da yarana ai. To wannan halaka ne. Ka zo masallaci. In ya so sallar nafila ka yi da su, ka tashi mana ƙarfe 4 na dare ka yi sallah da su. Yawwa, sallar nafila sai ka yi da su. In ka zo ka yi sallar isha, in kun koma gida sai ku ɗan taɓa nafiloli mana da su. Sallar nafila sai ka yi da su. Da ka sallar farilla a masallaci, sallar nafila kuma a gida. To Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi fa yana da sunnoni fa. To daga cikin sunnonin annabi kuma yin sallah a cikin masallaci tare da jama'a. Ya ce walau annakum sallaitum fi buyutikum, da a ce za ku dinga yin sallah a gidajenku, wai za ku yi da matanku da yaranku da house boy. Ai yana da yaran gida ai. Sun kai su 20 a gida ai.
Ai an samu jama'a ai. Ni a gidana mutum 30 ne ai. To ko mutum 100 ne a gidanka, sai ka zo masallaci. Yana ga Abdullahi dan Mas'ud ya ce, walau annakum sallaitum fi buyutikum, da a ce za ku dinga yin sallah a gidajenku, kama yusalli hadha almutakhallifu, kama yadda wancan wanda baya zuwa cikin jama'a yayi sallah tare da jama'a. Ya ce to da kun bar sunnan annabi, la taraktum sunnata nabiyikum, da kun bar sunnan annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma da a ce kun bar sunnan Annabi Muhammad, da kun halaka kawai, da kun halaka kawai. Ka bar sunnan annabi, ai ka halaka ai. Alarama ka ba su aya. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin manzon Allah nan, to su shiga taitayinsu, su shiga hankalinsu, su yi taka tsantsa, su daina abin da suke yin nan. In ba haka ba, to wani masifa zai same su tun daga duniya, kamin a je lahira, wani kuma wani katon masifa kuma ya same su a lahira, shine tafiyan jahannama. Kana saba manzon Allah, ka halaka kawai. Allah ramma Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Barakallahu fik. A cikin Suratul Nisa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba wa manzon Allah alhali ya gane gaskiya, da gangan ya saba wa manzon Allah, Allah ya ce to za mu bar shi da halin shi, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa al'amarinsa, za mu bar masa halinsa kawai ya ci gaba da yin abin da yake yi. Amma daga ƙarshe wa nuslihi jahannam, daga ƙarshe dai za mu tura shi wutan jahannama tunda yana saba wa manzon Allah da ganga. Allah ya ce kai, makoma ya yi muni ga wanda aka ce makomansa shine jahannama, to makomarsa ta yi muni. Saboda haka saba wa manzon Allah ashe zai sa mutum ya shiga jahannama. To wannan sai nuna wajibcin bin sunna. Daga cikin sunnoni manzon Allah kuma shine kiyaye sallah, kuma yin sallan nan a cikin jama'a. Kuma duka annabawa fa Allah ya wajabta musu sallah fa, duka annabawa, babu wani annabi face Allah ya wajabta masa sallah. Wato daga cikin shari'o'i na annabawa wanda akwai ittifaki ba saɓani, to shine sallah. Babu wani annabi face Allah ya umurce shi da yin sallah. Mu ɗauki misali da Annabi Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbihina.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Barakallahu fik. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yunus a cikin Suratu Safat, aya ta 143 da aya ta 144. Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya tura shi wa'azi a wani gari. Mutanen garin ba su da kunya, rashin kunya na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Suka matsa masa da rashin kunya, rashin kunya, shikenan sai ya fusata, sai ya bar garin ba tare da izinin Allah ba. Shikenan sai ya je shiga jirgin ruwa. Yana shiga jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya fara tangal-tangal. Sai aka ce to akwai bawan da, shi direban jirgin ruwan ɗin ya ce to akwai bawan da ya guje wa ubangijinsa, ya san kanshi, don Allah muna roƙon shi ya sauka, gara shi kaɗai ya halaka akan ya halakar da dukan mutane. Shi kaɗai ya halaka ya fi akan mutane dubbai su halaka. To annabin Allah aka haɗa shi da Allah, ai sai jira ai. Ai da mutumin Najeriya ne fa, ai sai da ya halaka gaba ɗaya ai.
Sai ya dira kawai. Yana dira, habba, sai ya dira a bakin wani ƙaton kifi. Wani ƙaton kifi ya buɗe bakin shi. Habba, ya haɗe shi ai. Wani kifi sai ya haɗe shi kawai. Allah ya ce, to in ba don yana cikin masu kiyaye sallah ba, to da ya halaka. Allah ya ce, falaula annahu kana minal musabbihina, in ba don yana kiyaye sallah ba shi Annabi Yunus nan. Abdullahi dan Abbas ya fassara minal musabbihina, ya ce minal musallina. Ya ce Sa'id ibn Jubairin da Qatada su ma sun fassara suka ce musabbihina ma'anarsa musallina. Cewa wato in ba don ya kasance cikin masu kiyaye sallah ba shi Annabi Yunus, Allah ya ce lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Da ya dawwama a cikin wannan kifin har tashin alkiyama. To amma kasancewa yana kula da sallah da kuma neman tuba da yayi zuwa ga Allah, ya yi wani addu'a, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Ya nemi gafaran Allah. Allah ya ce, "Shikenan," sai muka kuɓutar da shi. Muka sa wannan kifin ya je ya tofar da shi a bakin gaba. To mu ba da misali na biyu, Annabi Ibrahim, "Rabbana inni askantu min dhurriyyati."
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Barakallahu fik. Annabi Ibrahim alaihi salam, ka duba suratu Ibrahim. Wato akwai wata sura a Qur'ani sunanta Suratu Ibrahim. To in ka duba Suratu Ibrahim aya ta 37 zuwa aya ta 39, kamar yadda Allah ya karanta, Annabi Ibrahim yana addu'a. Ya ce, "Ya Allah, gani nan na ɗauko iyalaina, ga matana, ga ɗana, ya Allah, na zo na aje su a wani wuri inda babu ma tsirrai, ko tsiro baya fita wajen, balle a yi tsammanin za a samu ruwa wajen. An abin da ake ce masa sahara. Na kawo iyalaina na aje a sahara, ya Allah. Abin da ya sa nan haka, rabbana li yuqimus sala, saboda su kiyaye sallah, su dinga yin sallah ne. Na kawo su ɗakin Ka'aba na aje don su dinga yin sallah." Wannan sai nuna maka muhimmancin sallah. Malamai tafsir ya ce a nan, "Walam yadhkur amalan ghaira salah." Annabi Ibrahim bai ambaci wani aiki ba sai sallah kawai. Ya ce sai don su yi sallah kawai ya sa na kawo su wannan wurin, ya Allah. Fadalla dhalika ala annahu la amala afdala min as-salah. Malamai ce wannan sai nuna babu aikin da ya fi sallah a musulunci. Wala yuwaziha, kai ba abun da ma zai yi daidai da sallah in ba kalimatu shahada ba. Bayan kalimatu shahada to babu abin da yake daidai da sallah, balle ma ya fi shi. To wannan sai nuna wato muhimmancin sallah laramma. Shi yasa Annabi Ibrahim, wa idh bawwa'na, akwai matsala ne? Ana fa. To alaramma, wa idh bawwa'na.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا، ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Barakallahu fik. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ibrahim cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim dama na gina ɗakin Ka'aba, to sai Allah ya yi masa tsawatarwa guda ɗaya cewa kada ya yadda ya yi shirka, sannan ya tsarkake ɗakin Ka'aba daga duk wani abu na sabon Allah. Ɗakin Ka'aba ya zama ya tsarkaka, ɗakin Ka'aba ya zama domin masu yin ɗawafi ne, wal qa'imina, da masu tsayuwa suna sallah, suna ruku'i, suna sujjada. Ka gani ko? Labari Annabi Ibrahim, rabbi ij'alni muqimus salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
To in ka duba Suratu Ibrahim aya ta 40, Annabi Ibrahim yana addu'a, yana cewa rabbi ja'alni muqimas sala, ya Allah ka sanya ni in zama mai tsaye da sallah, mai kiyaye sallah, mai kula da sallah, wa min dhurriyyati, haka ma ‘ya'yana, yarana da jikokina duka su zama masu kula da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓa min wannan addu'a. To kaga wannan sai nuna maka cewa annabawa dukkan su fa an wajabta musu sallah. Mu ɗauki misali na Annabi Ismail. Wadhkur fil kitabi Ismail.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Barakallahu fi. A cikin Suratu Maryam aya ta 54 da aya ta 55, Allah ya ce ka karanta musu labarin Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Wannan annabin Allah, Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, mutum ne mai kula da gaskiya. Sadiq alwadi, in yayi alkawari yana cika alkawarinsa. Sannan kuma wa kana rasulan nabiyya, shi annabin Allah ne, manzon Allah ne. To ga mahallu shahid, wa kana ya'muru ahlahu bis sala. Annabi Ismail ya kasance yana umurtan iyalansa da yin sallah, wazzaka, da kuma yin zakka. To kai mai ka zama haka, ka tambayi matarka ta yi sallah. Kada ka ya zama kai kana zuwa masallaci, ita kuma tana riƙe da waya, eh? Ba sallah, eh? Sai waya ko? To ka dinga tambayanta ta yi sallah. Yaran kafa, kada ka zo masallaci ka bar yaranka gida, ka taho tare da su. Kuskure ne ka zo masallaci ka bar yaranka kuma suna wasa kan hanya, ko suna kallon TV, ko suna riƙe da waya, suna wasu abubuwa daban. A'a, yadda ka zo masallaci ka zo tare da iyalanka. To shi Annabi Ismail ya kasance yana umurtan iyalansa da yin sallah. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, ya kasance yana umurtan iyalansa da yin sallah da kuma ba da zakka. To an nuna lokaci saura minti 3 ko? To mu ba da misali da Annabi Ishaq. Wa wahabna lahu Ishaq.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Barakallahu fik. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wahabna lahu Ishaq. Shi Annabi Ibrahim bayan mun ba shi ɗa Annabi Ismail, to mun sake ƙara masa wani ɗa na biyu, shine Annabi Ishaq. Wa Yaquba nafila, sannan sai muka ba shi jika, shine Annabi Yaqub. Sai Allah ya ce wa kullan ja'alna salihin, dukkan su mun sanya su sun zama mutanen kirki. Dukkan su mutanen kirki ne, annabawa ne. Shi Annabi Ismail, ga Annabi Ishaq, ga jikansa Annabi Yaqub, Allah ya ce dukkan su mutanen kirki ne. Sannan muka sanya su su zama su ne shugabanni masu umurtan mutane da abu mai kyau. Sannan kuma Allah ya ce to mun umurce su cewa su aikata kyawawan ayyuka, ayyuka na alheri, sannan wa iqamas sala, sannan kuma su yi sallah fa. Daga cikin umurnin da Allah ya yi musu, wa iqamas sala, cewa su yi sallah, su kiyaye sallah, wa ita az-zaka, sannan su ba da zakka. Wannan ayan tana na cikin Suratul Anbiya aya ta 72, aya ta 72. To kaga wannan sai nuna maka duka annabawa suna kiyaye sallah. Lokaci yayi ko a ƙara? To an nuna lokaci ya ƙare, to karatun kuma yana da yawa, haka za mu dakata insha Allah. Wannan dai ya isa Ya nuna mana cewa wato sallah yana da muhimmanci. Shine rukuni na biyu daga cikin rukunai na musulunci. Rukuni na biyu da cikin rukunan musulunci, to shine na biyu fa. To wannan sai ya nuna muhimmancin sallan din. Sannan kuma farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ran tashin alkiyama shine sallah fa. Annabi ya ce, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala." Farkon binciken da za a yi wa bawa a ran tashin alkiyama shine sallah. Annabi ya ce idan aka duba aka ga sallah ta yi kyau, to sauran ayyuka za a duba. Annabi ya ce idan sallah ba ta yi kyau ba, sauran ayyuka ma ba a dubawa. Ba sallah ko sallah ba ta cika ba, kuma ba ka da nafila, domin in sallan ba ta cika ba, Allah zai ce to fanzuru hal li abdi min tatawwu', ya ku mala'iku ku duba mana ku gani ko bawana yana da sallar nafila. Sai idan aka samu akwai nafila sai a ɗauka a ciki ta. In babu kuma shikenan sai a ce to a kai shi jahannama, sai daga baya a duba al'amarinsa. Annabi ce in sallah ba ta yi kyau ba, sauran ayyukan ma ba a duba su, ba a ma duba su. Ina zakka? Ba sallah ba a duba zakka, ba a duba aikin haji, ba a duba azumi, ba a duba kaza, ba a duba komai, matukar sallah ba ta yi kyau ba. To wannan sai nuna hatsarin wanda baya sallah. Ba ka sallah to kana wahal da kanka ne a banza. Lallai ka tuba, ka koma ga Allah, ka kiyaye sallah, ka kiyaye ibada. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.